Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitattun malaman addinin musulunci sun yi tsokaci kame da tuhumar da ake wa Sheikh Lawal Triumph. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kar ka sake sabanin fahimta ya sa ka ji cewa rashin ladabi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daidai ne. Wannan babbar wauta ce, zaka iya yin ridda baka sani ba, cewar Sheikh Ibrahim Daurawa. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmed Kuruntum ya bayyana cewa kaf faɗin duniya akidar sunna ita ce mafi saurin yaɗuwa a duniya, kasancewa dukkan abin da take kunshe da shi a fili yake kuma mutane na iya gani da kallo. Sheikh Kuruntum ya jaddada cewa wannan halaye na bayyana gaskiya da hujjoji a fili ya sanya sunna ta kasance mai karbuwa cikin sauƙi tsakanin al'umma. Sheikh Nuru Khalid kuma cewa yayi zai ɗauki ragamar shigar da kara kotu ga duk wani musulmi da ya kara cewa wani musulmi arne ne, inda ya ce ba za mu bari a ci gaba da raba mana kan kasa da sunan musulunci ba, in ji shi. Fitaccen malamin addinin musulunci Sheikh Umar Sani Fagge ya ce Allah ya kawo mu zamani da ake barin jahilai suke yin wazi. Wawaye da jahilai sun mayar da mutuncin manzon Allah sallallahu ba a bakin komai ba, kowa sai faɗin abin da ya ga dama yake akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu malamin da zai zauna ya tara mutane ya ce mahaifinsa yana da kwarkwata saboda kare mutuncin uba, domin kwarkwata alama ce ta rashin tsafta, cewar Sheikh Nuri Khalid. Duk wannan martanin na zuwa ne yayin da ake zargin fitaccen malamin addinin musulunci Sheikh Lawal Triumph da yin batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda yanzu haka lamarin yana gaban kwamitin shura na jihar Kano inda ake jiran sakamakon. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.